Sha wani magani ba. Na ɗaya, sauya kwanciya na da matuƙar muhimmanci ga waɗansu matan. Tanƙwarewa kamar haka na taimaka masu wajen samun sauƙi daga wannan ciwo. Na biyu, yin amfani da heat pads ko kuma sanya wani abu mai zafi akan fatar mararki na da matuƙar tasiri wajen rage wannan matsala. Amma yana da muhimmanci a nan ki guji ɗora abu mai zafi directly akan fatar cikinki, zai iya janyowa ki toye, sannan kuma ya ɗan kawo sauyi a kalar fatar jikinki. Madadin hakan, sai ki samu wani ɗan towel ki sanya a tsakaninsu. Na uku, motsa jiki. A nan na san kina iya cewa, to ni ina cikin wannan yanayi, ta ya za a yi in iya motsa jiki? To ‘yar uwa, a nan ni ba ina nufin ki je ki kama gudu ko ki ɗaga wani abu mai nauyi ba. Matsakaicin motsa jiki kamar yoga na da matuƙar tasiri wajen samar da sinadarai da ke rage zafin ciwo da kuma inganta yanayi. A ɓangaren pharmacological treatment, akwai nau'ikan magunguna da dama da ake amfani da su. Rukunin farko su ne non-steroidal anti-inflammatory drugs, a taƙaice NSAIDs. Waɗannan magunguna na da matuƙar tasirin gaske wajen magance wannan matsanancin ciwo a lokacin al'ada. Suna aikin su ne ta hanyar rage samar da sinadarin prostaglandins. Ga misalan waɗansu daga cikin NSAIDs da aka fi amfani da su, irin su ibuprofen, diclofenac, naproxen, meloxicam da indomethacin. Sannan a nan yana da muhimmanci, idan kina fama da ulcer ko asthma ko hawan jini ko ciwon ƙoda, ki yi kaffa-kaffa wajen yin amfani da wannan magani. Kafin yin amfani da su, ki hanzarta zuwa asibiti ki tuntuɓi likitanki game da zaɓa miki wanda suka fi dacewa da lafiyarki. Rukunin magunguna na biyu su ne hormonal contraceptives, wato nau'ikan magunguna da ke hana ɗaukar ciki. Waɗannan magunguna suna kashe wannan matsanancin ciwo ne ta hanyar hana samar da ƙwan haihuwa, rage samar da sinadarin prostaglandins da kuma magance zafin ciwon.